Ya gani sun ce sun yadda za su ajiye makamai, har na ce zan ga shugaban ƙasa. To me daga baya kuma soja za su je su jefa bom a wurin?
Akwai magana da ake ta yayatawa kusan tun jiya akan cewa ka ce kamar sojoji su ne waɗanda ba sa so wato matsalar tsaro ta ƙare a arewacin Najeriya. Shin da gaske wannan magana daga gare ka take?
A ba na ce wai ba sa so ba ne, na ce su kansu mutanen makiyayan su ne suka ce ai mutanen tsaro ba sa son wannan abun ya ƙare domin kuɗin da suke yi.
Na.
Kuma hakika da muka yi ƙoƙarin haɗuwa da masu tsaro, mun lura 'yan sanda suna ba mu haɗin kai, amma soja ba ma samun haɗin kai da soja, domin haɗuwa ma da shugabannin nasu wani aiki ne.
Amma misali kamar shi gwamnan Kaduna haka da gwamnan Niger, su suna ganin cewa sulhu da su waɗannan ɓarayin daji ba alheri ba ne.
Haka.
Ganin cewa su gwamnoni ne suna yawan samun rahotanni akan tsaro. Shin aka makalla ko me yasa kake ganin cewa lallai yin sulhu da su ɗin alkhairi ne kuma za a iya samun zaman lafiya ta wannan hanya, duk da cewa an yi yunƙuri a baya wanda ake ganin ba hakan bai cimma ruwa ba?
To ai akwai gwamnonin da kuma suke ganin sulhun shine hanya, kuma sun yi sulhun kuma an samu sauƙin. In ka je yanzu Zamfara, da tsakanin Gusau zuwa Gumi ko zuwa Shinkafi kamar hanyar Birnin Gwari ne. Amma yanzu in ka je gashi nan mutane na kiwon su, suna noma, suna komai abin da suke yi. So ashe kaga kenan sulhun yana amfani. Sannan kuma ni da na haɗu da masu mayaƙan na yi magana da su yana daidai da wanda bai haɗu da su ba. Mun je mun shiga daji, mun haɗa manya-manyan gaggan 'yan wayannan sun a gabanmu a duniya kowa ya gani, sun ce sun yadda za su ajiye makamai, har na ce zan ga shugaban ƙasa. To me daga baya kuma soja za su je su jefa bom? Ku zo mu je da ku, ku ji da kanku. Suka ki, suka ci ba ruwansu. Sun ga an ɗauki hanyar sulhu, su kuma suna yin abinsu ba tare da tuntuɓar mutane ba. A yi ta neman shugabannin soja, ka yi ta waya ko ka yi ta text, sai da kyar za ka samu wani ya baka ma ansa. Me suke ji da kansu haka?